Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ne a cikin wani shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Darasin bayan insha Allah zan gwada muku da za ku cike tallafin COVID-19 loan ta cikin wanda ku ba tare da kun zo banki ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farkon zuwan ka wannan shata mai albarka, muna roƙon ka kai haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin akan lokaci. Mun gode.
Da farko dai, idan buƙatar hakan ta same ka, ana son ka shiga waton cikin wannan link nasu da suke amfani da shi wurin cika wannan tallafin na wato N-Power COVID-19 kamar yadda muka sani. Kamar haka, misali na shiga wannan link, sai ka haka. Masha Allah, yana buɗewa. A matsayinka na magidanci, sai ka taho nan na kuɗin wanda an sa non interest TCP household, misali kamar haka, sai ka click akan shi kamar haka. Masha Allah, yana buɗewa. Za ka taho nan ga idan ka saba cikawa sai ka taɓa return, idan kuma baka taɓa cikawa wannan form ba, ko in ce wannan tallafin ba, sai ka taɓa new kamar haka. To saboda ni ban taɓa cikawa ba, sai mu ce to bari mu taɓa new kamar haka. Misali kamar haka, mu taɓa new. Kana taɓa, za a turo maka wannan wato a reference number, sai ka yi screenshot ɗinsu wato kamar haka, sai ka ajiye su a matsayin mi waɗannan su ne reference number ɗinka a daidai lokaci, misali kamar haka. Kana taɓa, sai ka to ka taɓa mi continue kamar haka. Continue, sai ka to nan ka sa next, sai ka taɓa next kamar haka. Masha Allah, a daidai wani lokaci idan ya buɗe, ana son ka to nan inda an ka sa enter your BVN, misali kamar haka, sai ka shiga domin ka sakar da wato wannan BVN number ɗinka, domin mi a yi validate ɗin BVN number ɗinka a gan cewa idan ba wani bashi akan wannan BVN number ɗinka. Misali kamar haka, mu ce 22512345678. Misali a ce wannan ita ce wato BVN number ɗin a daidai lokaci, sai ka to nan ga ka yi validate ɗin wannan BVN number ɗin kamar haka, sai ka taɓa kamar haka. Masha Allah, ta riga ta yi validate na ɗan lokaci, sai ka taɓa next ɗin nan kamar haka. Kana taɓa next ɗin nan a ɗan lokaci, za ka ga wato duk wani information naka da ke ɗauke da wannan BVN number kamar haka, sai ka taɓa next kamar haka. Kana taɓa next a ɗan lokaci, sai ka taho nan ga wato a nan ga a title, sai ka sa wa in namiji hake sai ka sa Mr, idan kuma ke mace ce sai ka sa Mr. Misali akan sai mu sami Mr kamar haka, sai ka taho nan ka sa wato email ɗinka kamar haka. Misali a ce wannan shine email ɗinmu kamar haka, sai mu taɓa wannan email ɗinmu kamar haka. A ce wannan shine wa email address ɗinmu, misali kamar haka, ga shi nan a daidai lokaci, sai mu taho nan ga mu sake sa wannan email address ɗinmu kamar haka. Kamar haka. Kana sawa, sai ka taho nan ga idan marital status, a misali mu ce a marriage, wato ina da aure kamar hakan ga. Sai ka taho nan ga enter your phone number, misali sai ka sa wato phone number ɗinka, misali kamar haka, 08039003900. A ce wannan shi mata, sai ka taho nan ka sa state of residence, wato jihar ka, misali kamar haka, sai mu ce mana Adamawa ita ce a jiha ta, misali kamar haka. Bayan haka nan sai ka taho ka sa state of origin, a wato ina an haife ka, misali sai mu sake cewa mi Adamawa, misali kamar haka. Bayan nan kuma sai ka taho ka sa local government kamar haka, mu ce Ganye shine wato local government ɗinta a daidai lokaci, misali sai mu taho nan ga address line 1, misali mu ce shi Sarkin Zanta. Mu ce shi da Sarkin Zanta, wato shine a wato a address na ɗaya. In sake sami wannan address, misali kamar haka, shiyar Sarkin Zanta, misali kamar haka. Sai ka taho ga higher education qualification, a wane higher education qualification gare ka, misali sai mu ce NCE, misali kamar haka.
Ba haka nan sai mu taho number of dependent in your household, wato nawa ne adadin iyalin kai, misali mu ce guda 20 kamar haka. Muna cewa 20 kamar haka, sai mu zaɓi wato bankin da wanda za mu rinƙa, ko in ce bankin da a lokaci a wannan time, misali wanda za a rinƙa ansa kuɗin a wurin su, misali kamar hakan ga na wannan branch na misali primary, misali gashi nan, sai ka taɓa shi kamar hakan ga. Ka taɓa shi, "Do you have an account with National Microfinance?" Kana da account gare su wannan bankin? In kana shi sai ka sa yes, in baka shi sai ka sa no. To duk wanda shi bari sa no kamar haka. Kana sa no sai ka taɓa next kamar haka. Kana taɓa next sai ka ja ta buɗe kamar haka. A da wani lokaci gashi nan ta buɗe kamar haka. Tana buɗewa kamar haka, sai ka taho nan ga sun ga ba ga zaɓi na guda biyu nan ta basuwa, to purchase equipment or set for home use, wato kana son ka sayi wato kayayyakin aiki ne akan wato kana son ka samu wannan jari domin ka sayi wasu kayayyakin aikin da za su ƙara maka wato akan sana'arka, ko kuma to purchase equipment or set to expand your business, ko kuma a'a, kana son ne ka sayi wasu kayayyaki, dama kana irin wannan business, kana buƙatar wasu kayayyakin da za su ƙara maka wato business ɗinka shi faɗaɗa. To a wannan lokaci sai mu ce to dama kuɗi kana muke buƙata kawai mu fara kasuwanci, misali kamar haka. Sai ka taɓa wannan na farkon nan, sai ka taho nan ga, sai ka taɓa description, misali a miya na haka son ka sai suwa, misali a misali kamar haka, kana cewa misali selling animals misali, sai ka ce ni gare shi unit guda gare shi, sai ka ce ina buƙatar dubu nawa? 50,000 da wannan selling animals, misali kamar haka 50,000. Sai ka taho wannan na biyu, sai ka sa rearing, wato kiwon dabbobi kenan ko misali, sai ka ce unit nawa shi ma unit guda nawa haka son a baka a kai ne, misali 50,000 shi ma misali. Sai na uku, sai ka to ka ce trading. Trading, kana son ka riƙa yin kasuwanci misali kamar haka, sai ka to ka unit nawa gare shi, misali unit guda nawa shi ma za ka cika, shi ma 50,000 misali kamar haka, 50,000. Sai ka taho nan ga me ya son kuma ka sake yin kasuwanci a kai, misali kana iya cewa mi farming misali kamar haka, kana son ka rinƙa yin mi a harkar noma misali kamar haka, shi ma nawa gare shi, nawa gare shi, mu ce unit guda kamar haka. Sai ka taho nawa ka buƙata da wannan aikin misali, sai ka ce shi ma 50,000 misali. Sai na ƙarshe misali kamar haka, wace sana'a ta kuma haka son kai misali a dai wani lokaci, misali kana cewa kana son ka yi sayar da wato albasa misali, selling onion misali kamar haka, unit nawa gare shi misali, shi na unit biyu, kuma kana son a baka 100,000 da wannan aikin saboda su ne za su iya maka, za su iya cika maka wannan aikin misali kamar haka, 100,000 misali, su za su ishe ka da wannan aikin misali kamar haka. A duk lokaci kada ka cika, wato za ka ga cewa total amount ɗinka kana son ka samu rancen 220,000. To da ƙarshen dai wannan bakin su 500,000 ne, amma me kai kana son a ara maka 220,000 za su shiga wurin kasuwancin ka misali kamar haka. Sai ka taho nan ga maximum of 36 months misali, financing tenure in month na a wata nawa za ka biyan su misali cikin waya ana biya dai gaba ɗaya cikin wata 36 sai ciki ina so in biya kuɗin nan gaba ɗaya cikin wata 34. Sai ka taho nan ga financial monitoring in month, maximum of month, shi kuma sai ka ce wata nawa, wata 10 misali. Sai ka yi next kamar haka. Kana next sai ka jira ta buɗe kamar haka. Masha Allah, in ta buɗe kamar haka sai ka taho nan ga "How do you hear about this?" Wai ina ne kake jin wannan abubuwan? Sai ka ce daga abokan misali kamar haka. Kana cewa kana sai ka taho nan ga "I hereby declare that the information above is true and correct." To idan ka aminta sai ka danna, in ka cika daidai komai sai ka danna wannan ticket. Daga nan sai ka yi submitting. Kana submitting za ka ga cewa wato ka samu wannan bashin, ko in ce mai sun accept ɗinka Akan cewa ka jira su domin turo maka saƙo ta email ɗinka akan matakin da ya dace, wato ka ɗauka na gaba. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan darasin namu, kuma insha Allah a cikin na gaba za mu kawo muku ci gaban wannan. Idan kuma sun hitar da wani tsari daban kuma za mu sanar da ku cikin wannan shata mai albarka. Kada ku mance ku danna like na bidiyo na kunna subscribe idan ya kasance ne farkon zuwan shata mai albarka. Na gode kula ku daga naku Nuhu Shehu Kaji ke muku fatan alkhairi.